Duk kun damu mutane, Imam Ali Khamenei ya mutu, ya rasu, ya rasu. Kun damu mutane. Da manzon Allah ya yi wafati, shin ya hana musulunci yin nasara ne? Ko bayan manzon Allah ya yi wafati an naɗa wasu, su ma sun yi wafati, shin ya hana musulunci kawo yanzu ne mu ma mu samu? Gaba ɗaya kun damu mutane kawai. Babu alamun ƙwarar, ba alamun sanya cire fargaban da ke zuciyar musulmi. Kuna bidiyo kawai gatsai kuna. To in ba ku sani ba, ku sani, wannan karya zuciyar musulmin da kuke sanar mai da wannan labarin, kuna nuna wani irin an shiga cikin wani yanayin tashin hankali ko, to ya fi yaƙin da ake ma tashin hankali. Haba da Allah, ga ma example nan don girman Allah. Yanzu barin gaya muku wani abu da ba ku sani, labarin farin ciki shine wannan. Shine sunan shi shine Mujtafa Khamenei, shine babban dan Imam Ali Al-Khamenei, Mujtafa Khamenei. To bari gaya muku abin da ba ku sani ba. Ko a ƙungiya, idan kun ji an ce akwai dattawan ƙungiya, ba hakan ke nufi su ke tafi da kungiyan ba. Kawai su dai duk abin ne na tsawatarwa ne ya kama za su yi. Amma kun ga wannan Mujtafa Khamenei, to ya fi Khamenein ma haɗari. Kuma za ku can faɗa muku ba, ya fi Khamenein haɗari. Ko Khamenein ma, ko lokacin da Khamenein ma yana rayu, shi ke tafi da kusan 80% na cikin abubuwan da ke faru da Iran ke aikatawa. Haba da Allah, haddunin manya-manyan influencers na arewan mu sun fito suna ta inna lillahi wa inna, to say what? Ya yi shahada, mutumin da ya naɗa wa'inda za su gaje shi tun kafin ma yaƙin ya fara, ko kun manta ne? To in dai wannan labarin ne, mu ma gashi wannan labarin na samu muku shi. Ana raɗe raɗen a har-haren da ƙasar Iran ta kai a daren yau, a daren jiya, an ci nasarar kashe shi kanshi Prime Minister ƙasar Isra'ila. Prime Minister Isra'ila shi kanshi fa yanzu haka ana ta raɗe raɗen an kashe shi ne. Ga World Affairs, bankin jaridan World Affairs sun wallafa. Haka zalika ga wani Global menene su ma sun wallafa. Say what? Haba da Allah, ku dinga ƙwararra zuciyar musulmi mana. Ku dinga ƙwararra zuciyar musulmi. Musulmi ya jefa dan ya rasa wani fa tamkar babu komai ne wallahi. Allahu akbar, wallahi yayi mutuwan shahada. Ku share din bidiyon nan domin wasu su gani. Kun je kun an ji ana ta raunatar da zukatan al'umma kawai da Allah. Wannan abin su shi suke buƙata, su ga kun raunata, kun fito kuna ta ca. Amma babu wani wanda ya fito abin nan, duk kun dama mutane kawai. Yayi mutuwan shahada, ai abin farin ciki ne ma wannan, yayi mutuwan shahada. Ya naɗa fitkar fa kumanta, ya fa naɗa wanda za su gaje shi. Ga misali ma a fili ku gane, kun kasa ganewa, da manzon Allah ya fati a naɗa wanda za a naɗa. Ya hana musuluncin yin tafiya ne? Shi ma da ya zo ya fati a ƙara naɗa wani, har izuwa yanzu ya hana musuluncin yin nasara ne? Ya ha'a, ku gane mana. Allah ya sa mu dace.
To ba ga asarorin rayukan da aka yi da kuma jikkatar da aka yi bayan da ƙasar Iran ta mai da martani zuwa kan ƙasashe guda biyar, ciki kuma har da Isra'ila. To taƙaice muku, a shefa Iran martanin da ta mar kan ƙasashe guda takwas ne, inda sansanin sojin Amurka duka suke, nan ta mai da martani kansu. Saboda abu ne mai wahala ta mai da martani daga nan inda take zuwa kan Amurka kai tsaye. Wannan dalilin yasa ta farmaki sansanin sojin Amurka da ke waɗannan ƙasashen na Gulf, ma'ana ƙasashen Larabawa da ke Gabas ta Tsakiya. Ku biyo ni ku ji. To bari mu fara da na farkon nan fa, a state Israel fa, kamar yadda kuke gani, mutum 9 sun rasu, sannan mutum 121 sun jikkata. Ƙasar Jordan kuma ba a bayyana ba har yanzu, sannan ƙasar Saudi Arabia ita ma ba a bayyana ba. Amma Iraq an ce mutum biyu sun mutu, sannan baya ga haka kuma mutum biyar sun jikkata. Idan kuka dawo ƙasar Kuwait kuwa, za ku ji labarin cewa mutum ɗaya ya rasu, sannan mutum 32 sun jikkata. Sannan idan kuka taho Bahrain, za ku ji an ce mutum huɗu ne kaɗai wai suka jikkata. Baya ga haka kuma a Qatar kuma mutum 16 ne suka jikkata. Idan kuka koma United Arab Emirates kuma, za ku ji an ce mutum uku ne suka mutu, sannan kuma mutum 58 suka jikkata. A ƙasar Oman kuwa mutum biyar ne suka jikkata kawai. Kazalika kuma dai cikin bidiyon nan ga kuma asarar ran da aka yi a ƙasar Iran ɗin da kuma waɗanda suka jikkata dangane da harin da ita kuma Isra'ila da ƙasar Amurka suka kawo ƙasar Iran. An samu mutum 201 sun rasu, sannan kuma an samu jikkatan mutum 747, kamar yadda jarida Al Jazeera ta wallafa. Wannan rahoto ne na ɓangaren Al Jazeera. Ta nan ɓangaren kwa, gangan jikin Ayatollah Al-Khamenei ta riga da ta iso gida, kamar yadda rahotanni suka nuna wannan bidiyo. Za ku iya zuwa wannan shafin nawa na Instagram, ku shiga story, sannan ku kalle su. Ba iya wannan ba, akwai abubuwa da dama da nasa, za ku iya zuwa ku kalla. A nan gefe guda ku ta ɓangaren Ayatollah Al-Khamenei, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya masa rama, domin ya mutu a cikin watan Ramadana, baya ga haka kuma da azumi a bakinsa. Kazalika kuma wata ne wanda aka rufe ƙofofin wuta.
'Yan uwa musulmi suna ta masa addu'a, Ubangiji Allah ya karɓi shahadarsa, ciki har da su Sheikh Gumi da sauran manyan malamai na Najeriya. A gefe guda kuwa, kamar yadda rahoto yake fitowa daga State Television fa ta ƙasar Iran, sun tabbatar da cewa officially cewa fa shi fa Ayatollah Al-Khamenei shi ya zaɓi rayuwarsa irin kamar normal life yadda kusan kowa yake. Shi ya yadda a bashi irin wannan heavy convoy, heavy security, ko kuma a ɓoye shi a irin cikin bunker ɗin nan yadda wasu manyan shugabanni suke ko makamancin haka, wanda a da baya an yi ta ƙoƙarin a ga cewa ma an shawo kansa akan wannan al'amari, amma ya nuna fashi bai son wannan abin. Kawai shi ya sanar cewa idan lokacin sai hakika zai tafi, ko yana so ko baya so. Wannan dalilin yasa ya ce shi rayuwarsa ya sadaukar da ita ga musulunci, kuma zai ba wa addinin musulunci kariya daidai gwargwadon da damar da Allah Subhanahu wataala ya bashi. Haka rahotanni suka ce. A nan gefen rahotanni sun tabbatar da cewa fa cikin mutuwar da aka yi a ƙasar Iran fa, mutum 201 nan fa, har da tsohon shugaban ƙasar Iran, wato Mahmud Ahmadinejad. Wannan harin na Amurka da kuma Isra'ila akan Iran ya ritsa da shi kuma ya riga mu idan gaskiya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To a ƙarshe dai, hakika dukkanin mai rai mamaci ne. In tamu ta zo, Ubangiji mu ma Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Amin ya hayyu ya.